Rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة 79.
Majalisi kenan na 79 na karanta 69, afwan, na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. Muna babi na 12 ne ko? Sannan gaba ta 13 da muka karanta, za mu shiga gaba ta 14 a cikin dai shi wannan babi ɗin. To, karanta mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. صرف الفكر إلى عجائب آيات الله التي ندب عباده إلى التفكر فيها، وهي آياته المتلوة وآياته المخلوقة. فإذا استولى ذلك على قلبه دفع عنه محاضرة الشيطان ومحادثته ووساوسه. وما أعظم
Nan sai yake cewa na 14, sarful fikri ila ajaibi ayatillah. Mutum ya saita tunanin shi zuwa ga kallon abubuwan mamaki da ke tattare da ayoyin Allah. Yani inna lillahi ayat. Ayoyi na Ubangiji, ayoyin da Allah nadaba ibadahu ila tafakkur fiha. Nadaba ai da'a. Allah ya kira bayinsa su dinga tunani mana game da ayoyin. Ko ba haka ba?
نعم.
Yace afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilaf la'ayat li ulil albab. Kenan waɗannan ayoyi Ubangiji nadaba ai da'a wa amara ibadahu an yatafakkaru fiha. To yake cewa cikin abin da zai taimaki bawa ya kauce ma faɗawa ayyuka na sabo, an gane ko? Wato sarful fikri ila ajaibi ayatillahi allati nadaba ibadahu ila tafakkur fiha. Waɗanne ayoyi ne? Sai ya bayani. Ya ce wa hiya ayatuhul matluwatu wa ayatuhul majluwatu.
مخلوقة.
Na sai ce majluwa. La'alla zai fi kyau zamanto makhluqa din. Ayoyin Ubangiji matluwa wacce ake karantawa. Misali kamar da muka ja, inna fi khalqi samawati wal ardi wal ayat, da kuma saɓanin da ayoyi ne. Kaga waɗannan ayoyi ne maqru'a ko? Haka in ka karanta wancan aya, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya ila akhira, can cikin Baqara. Yani abubuwa ne wajen guda 10 Allah ce ayoyi, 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 ayoyi. Wa fil ardi ayatul wa fi anfusikum afala tubsirun. Waɗannan su ne al-ayatu al-matluwa al-maqru'a. To mutum ya kalle su. Akwai kuma al-ayatul majluwa ko? Na ke ce makhluqa, bambanci ne na bugu. In ka ce majluwa, wanda ga suna Allah ya bayyana su bi kulli jala, ai kana gani sai. Afala tubsirun, afala taqilun. Limadha? Saboda ai ga sunan jaliya ne, ai majluwa kenan. Ko ka ce makhluqa, halittattu. Ayoyin nan dole ne mutum ya dinga tafakkuri a kansu. Fa idza stawla dhalika ala qalbihi dafa'a anhu muhadarata ash-shaytani wa muhadathatahu wa wasawisahu. Idan irin waɗannan tafakkuri game da ayoyin Ubangiji, yanda dare ke zuwa, rana ta tafi, damina ta zo, kaga filin Allah ya zama kore shau saboda ciyayi, can kuma ka nema kan rasa. Ayoyi ne. Daga ɗan mangoro ya katse ya faɗo da kanshi saboda lokacin nunan shi yayi, lokacin ya ɗan ya tafi ko bai faɗo. Waɗannan ayoyi ne. Yadda ake ɗaukan namiji ko mutum a ciki jinjiri ya kai wani lokaci tukun sannan a haife shi, ayoyi ne. In ka koma duniyar harshe, za ga dukkaninmu mutane ne. Duk mutum a duniya yana da kai da ƙafa, duk sifofi na mutum, amma da ya yi magana sai ka kasa fahimtar shi. Allah ya bambanta ku ta fuskar mai ayoyi irin na harshe.
A harshe guda ma an bambanta ku. Hausawa muke, ma ba Sakkwace in yi magana za ka san ba Sakkwace ne, ba Kano ba Kano ne ba. Ya Allah, waɗannan ayoyi ne ba don ka nuna kafo wani, don ka ƙara sanin girman Allah azza wajal. To ya ce irin waɗannan ayoyi al-makhluqa al-majluwa, idan mutum ya bari ko ya samu dama suka mamaye birnin zuciyar shi, to shi irin wannan tunanin to dafa anhu, zai tunkuɗe, ya hankaɗe, ya kauda mai wato zance irin shine muhadara. Shiɗan yana da muhadara, ai shiɗan yana lecture, ai ja'iri ne ko? To lecture da yake yi ta ruɗar da bawa a zuci albarkacin wancan tunanin da yake da shi, sai ga lecture shiɗan ta rushe, ta karye daga zuciyar bawa. An gane ko? Da kuma muhadathatahu, zancen da yake yi, wa wasawisahu, da waswasi irin na shiɗan. Wa ma a'zama, ka karanta?
وما أعظم غبن من غبن من أمكنه ألا يزال
Wa ma a'zama.
وما أعظم غبن.
Gabna ko gabni?
وما أعظم غبن من أمكنه ألا يزال محاضر الرحمن وكتابه ورسوله وأصحابه، فرغب عن ذلك إلى محاضرة الشيطان من الإنس والجان، فلا غبن يعدل هذا الغبن والله
Na wace fala ghabna ba'da hadha al-ghabni. Eh, duk ya bada ma'ana ɗaya. Yace wa ma a'zama ghabna. Ma a'zama ay yani fil ta'ajjub ne, ay a'zim bihi. Ko ma a'zama thawaba idha kana min Allah. Saboda ba za ka ce ma a'zama thawabi. So karatun nan ba ma a'zama ghabni bane, ghabna ne. Yawwa, mana yi mamakin girman dukan hanci shine ghaban. Ghaban, dukan hanci. Me dukan hanci? Mutum ya sai ya biya kuɗin rago, sai da ya sai gashi alade ne aka kawo mai. A'udhu billah. Shine ghaban, an daki hancin shi. To ai shi sa Allah ya kira ran tashin kiyama zalika yawmut taghabun. Ranar kiyama ita ce yawmut taghabuni, ranan kamunga, ranar dukan hanci. Kafiri ya ɗauka shi wani abin kirki ne, ranar lahira sai gas abin. Allah ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Abinda ba su taɓa tsammani ba zai bayyana garin tashin kiyama. Shine me kamunga kenan. Kamunga ko ka ce dukan hanci. To sai yake ce yi mamakin girman kamunga daga mutumin da ya samu dama a ce yana sauraron bayanin Ubangiji. Ko? Yana sauraron littafin Allah da na manzan Allah da na sahabban manzan Allah, ya samu kowace dama amma faraghiba. Shi mutumin sai ya kau da kai, ya yi fatali, ya watsi, ba shi da Allah ɗin, ba shi ba ƙur'anin, ba shi Ya zama duniyar ce ita take masa lacca, ya kau da kai ga barin wancan. Ila muhadarati shaitan min al-insi wal jin, ya koma zuwa sararan muhadara, lacca, bayani, zance irin na shaiɗan. Shaiɗan ɗin nan kuma cikin mutane da aljannu, saboda cikin mutane akwai shaiɗanu. Ko? Cikin mutane akwai shaiɗanu. Mawaƙin Hausa yake ce, kaga shaiɗanun mutane, Iblis bai fi su kangara ba. Kuma haka ne. Kaga shaiɗanun mutane, Iblis bai fi su taɓiya ba. In aka ce mutum ya zama shaiɗan, baka san an ce wata ran shaiɗan ya kai mu Fir'auna ziyara ba? A cikin tara'ib da ake faɗa. Sai shaiɗan ya ce da shi, Fir'auna manyan duniya. Shi kuma ce da ce ne ce, kai, ai kai ne babba. Sai shaiɗan ya ce, to ai ni duk tsiyata ban taɓa ce ni Allah ba ne. Kai ku ka ce ana rabbukum al'ala. Kai ku ka ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Tarifa ce, turfa ce yani. To kaga wannan kenan maka, kaga ai shi Fir'auna mutum ne, amma shedan shi kuma ai aljani ne, amma shedan. Ita kalmar shedan ai kirari ne ai. Duk wanda ya fanɗare sai ce malam kaka zama shedan mana. Gashi mutum ne. Amma ba ce kaka zama aljani mana. Aljani ai halitta ce mai zaman kanta. Ko ci ai ba duk aljannu ba ne shedanu la. Akwai aljannu muminai da su muke sallah, suna da masallatai, suna da yan bid'a cikin su, akwai Ahlus sunna, akwai kaza kaza kaza. Amma fa ba shedanu ba ne. Shedan kuwa aljini, dan ya ce illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Araftum? Saboda idan aljani ya lalace, ya yi ma Allah tawaye, ya yi ma Allah tumbe, sai zama shedan. Shi yasa ce min aljannati wan nas. Araftum? Yawwa. Saboda haka ya ce sai mutum ya bar muhadara ta Ubangiji ya koma zuwa ga ta shedan. To ai fala ghabna ba'd hadha al-ghabn. Yo wace kamunga kake nema? Wani irin dukan hanci kake nema sama da irin wannan dukan hanci? Abinda muke cewa dai kawai wallahul musta'an. Allah shine abin neman taimako, ko muka ƙara da cewa alaihi tuklan. Na'am.
الخامس عشر.
Gaba ta 15.
التفكر في الدنيا وسرعة زوالها وقرب
Wa sur'ati.
التفكر في الدنيا وسرعة زوالها.
Ai wa fi sur'ati kenan ko?
وقرب انفصالها. فلا يرضى لنفسه أن يتزود منها إلى دار بقائه وخلوده أخس ما فيها.
Ya salam.
وأقله نفعا إلا ساقط الهمة دنئ المروءة ميت القلب. فإن
To shikenan. Yake cewa at-tafakkuru fi dunya, daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya kuɓuta daga tarkon shedan, daga tarko irin na duniya ɗin nan mai cike da talaulautuwa, wato yin tunani game da duniya ɗin nan shine at-tafakkuru fi dunya. Ka ringa tunani akan ta. Yi tunani akan me? Ka dinga tunani akan cewa fa za ta ƙare, kuma ƙarewarta wa sur'ati zawaliha, da saurin ƙarewarta. Wasu sun zauna a duniyan nan ai kafin mu, babu su har abada, kuma sun bar ta kenan, sun tafi wani gidan. Da ni da kai da ke da su da ku duk za mu tafi. Kana son ka san wannan, kalli kakanninka ina suke. Da wuya wanda ke raye a yau ya iya gaya maka kakan shi guda biyar, ko jariri ne kuwa. Kila ta Bahaushe in ta wuta ka ce kakanka na raye, to shi baban kakanka yana raye? Baban kakanka, to kakan kakanka yana raye? To amma aljannu suna tsawon rai. Wani marubuci ɗan ƙasar Masar, Isa ko Dawud ne, wai ya yi hira da aljani. Aka ce ta ina hakan shi ce a irin aljani ya fada jikin mutum ne ana ruƙuya sai aljanin ya bayyana, sai hira da shi kuwa. Ya ce shi yaro ne ɗan shekara 150. Yaro ne, wato kamar ɗan shekara 15 kenan cikin mutane, ma fa 150. To suna dogon rayuwa. Kai kuwa a yau a Kano baka da ɗan shekara 150, ba za ka samu. Ka gane ko? Kuma dukka duk jin daɗinka a baka shekara 40, hatta jin daɗin abincin kan ragu, ƙwarin jikinka kan ragu. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun, a cikin suratu Yasin aya 68. To.
To yake cewa mutum ya yi tunani mana game da duniya wa sur'ati zawaliha, da yadda take da saurin ƙarewa. Waɗanda suke kabari yanzu nan, gidanmu kenan, duk za mu tafi. Kaga za ka ce suna duniya ne? Eh, ƙasar da ta ƙunshe su ba tana duniya, amma su ba duniya suke ba. Amma in ka je makabarta ga sunan kabari rututu, ai ƙasar duniya ce aka je aka tona aka sa su ciki, amma su ba a duniyar suke ba malam. Wani kuma ya fi shekaru ɗaruruwa a wurin. Allahu akbar. To malai ce ka yi tunani game da duniyar nan inda take da saurin ƙarewa. Na'am, wa qurbin qida'iha, da kuma saurin guntulewa, dan za ta yi inqida, za ta ƙare. Lokaci na zuwa da za a ce duniya ma shi kenan ta tashi daga aiki, babu ita. Lokacin ba wanda zai ce ga wata ƙasa Nigeria, ga wata Malaysia, ga wata America, ga kan an ƙara cin wannan kasuwar. Yadda za ka je kasuwar ƙauye ka ga ta cika cikar kasuwar ƙauye kila bayan azahar. Ko? Duk inda aka ce azahar ta wuce, la'asar na yi, to ana shirin koma gida ne ko. Ikon Allah sai ka je kasuwar ka ga ko dabba babu, amma kuma ɗazu wucewa ma da mota sai ka yi da kyar saboda cika. Haka duniya take ba. To malai ce mutum ya yi wannan tunanin game da duniya. To in mutum ya san duniya haka take, to fala yarda li nafsihi an yatazawwada minha ila dari baqa'ihi wa khuludihi akhassa ma fiha. Ai bai kamata mai hankali ba a ce guzurin da zai daga duniya ya ɗebo akhassa, abu mafi ƙasƙantuwa na duniya, shi za ka riƙa ka je lahira. Menene akhassa? Zunubi. Domin tana duniya ta ƙare kuma aiki kake yi, kamar ɗalibi ne ya rubuta jarabawa, ya rubuta jarabawa wannan maki 10 bisa 10 ne, ya tabbacin shi lokacin jarabawa, ya yi ta wasa, ya yi ta tsalle, wasu kuma suna ta aiki. Can aka ce to lokaci ya yi, ba dama ya ce to da Allah malam a ƙara mace, a ba za a ƙara maka minti 1 ba. Haka rayuwa take. Ajali in ya zo wa zai ƙara maka? Sa'atan wala yastaqdimun. To duk kun ba da takarda sai mutum yana nadama yana kai ai ne bacci. Can aka ce sakamako ya zo. Kai da kai wasan nan ka tashi da tayar mota zero. Wancan kuma ya ci 10 cikin 10. In aka je miƙa takardan ɗaukan aiki wa zai kalle ka? Wannan fa abin lura ne, kaga abu ne na duniya amma tana fassara maka lahira. Amma ga mai hankali. Allah ka samu hankalta. Saboda haka yani ita za yi mai hankali a ce guzurin da zai yi a khassa mafiya ne, mafi ƙasƙantuwar abin da ke cikinta. Ka yi guzurin zuwa lahira da ƙarya, da cuta, da shaye-shaye, da bin mata, yaudara, cin amana, gulma, girman kai, tsafi, su za ka riƙa ka tafi lahira? Na'am? Ai ba zai yi ba. Wa aqallahu naf'an, ko ya shagala da abin da ke da ƙarancin amfani gare shi. Ba mai wannan fa sai ce illa saqitul himma, sai mutumin da himmar shi babu ita, ba shi da himma. Amma mai himma ya san lokacin shi ba wasa ba ne. Dani'ul muru'a, mai muruwa, in ka ce muruwa, mai ce muruwa? Mutuntaka. To wanda muruwar shi mai ɗoyi ce, ba shi da kamala. Amma mai mutunci yana ƙoƙarin nema ma kanshi kayan guzuri mai kyau ne. Baya wasa da sallah cikin jam'i, baya wasa da azumi, azumin nafila ballantana ma na farin na Ramadan. To wannan shine sahibul himma. Baya wasa da al'azkar, addu'o'in nan, baya wasa da yi ma annabi salati.
Misali, Annabi sallallahu ya ce, "Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alai." Marowaci shine wanda an kira ni a gaban shi ya ji bai min salati ba. Wannan marowaci kenan. Haka da ya ji an kira Annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sake cewa a hadithin Ibn Majah, hadisi mai lamba 908, hadisi sahihi, hadisin Ibn Abbas, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Man nasiya salata alayya khati'a tariqal janna." Duk wanda ya mance baya min salati, wayyo, ya kuskure hanyar shiga aljanna. To ashe mai himma a rana zai ma Annabi salati 100, 200, ya fi. Wani kuma zai je in ya dasa kallon ƙwallo sai ya awa 5. Wayyo, ana cin kasuwar lahira, kai kana cin ta duniya. Kuma ajali na zuwa cap sai ka bingire ka mutu, amma ba za ka dawo ba. La ilaha illallah. Allah ka sa abin da muke faɗa ya mana amfani, ka ba mu ikon aiki da shi. To lallai mutum mai himma ta ƙasa, mai mutuntaka lalatacciya ce ne kawai zai yarje wa kanshi ya yi guziri da mugun kaya zuwa lahira. An gane ko? Sannan mayyitul qalb, mai mataccen zuciya, ya zama talasuru kenan. Ci gaba.
فإن حسرته تشتد إذا عاين حقيقة ما تزوده.
Wallahi fa inna hasratahu, takaicin shi, tashtaddu, haka ne?
نعم.
Yawwa, takaicin shi zai ƙaru yaushe? Idza ayana haqiqata ma tazawwadahu, ran da ya kacibis da kayan da ya guzuri da lahira ta zo. Kai tun lokacin ma mutuwa ya mutum ya ga to ya yi bankwana da duniyar, ga inda yake tunkara, babu ibada, ba tauhidi, ba komai. To nan ne haƙiƙanin baƙin ciki da cizon yatsa da takaici za su yi yawa. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu ya rabbal alamin.
وتبين له حقيقة عدم نفعه له.
Kuma a wannan lokacin zai bayyana gare shi ashe abin da ya tara na duniya shirme ne, ba zai mai amfani ba. A lokacin da kuma zai ce, Ubangiji, a dawo da ni ba. Allah ce me? Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min ra'yi. Allah ya ce ɗayansu yana nan har mutuwa ta zo masa, sai ce, Ubangiji, irji'un, a maida ni duniya, ina sa rai zan yi aiki na gari. Allah ya ce, kalla, ina, ka dai ƙara zancenka. Wa min wara'ihim barzakhun ila, bayan sun mutu akwai barzakhu, shine kabari, har zuwa lokacin da za a tashe su. Ai ka samu kowace irin dama kai wasa da ita. Kuma wa yanaluhu bi sababihi ghayatal alam, zai gamu da mafi munin raɗaɗi a dalilin abin da ya riƙe a matsayin kayan sak. Wanda ya guzuri da ma halal, bai nemi, bai aikin kirki ba mai yawa, zai nadama. Yanzu kaddara ya rayu a duniya kawai sai hada-hada kasuwanci kawai, bai koyi ya ake sallah ba, amma bai ci kayan kawo, bai yi sata ba, halal yake nema, amma hauman kasuwanci kawai ya sa gaba, sai magana kiwo, sai magana, kaga ai suna da amfani a rayuwa ito, amma kuma ka shagala da su ka bar neman lafiyarka. To wannan ma zai yi nadama mai muni. To ina ga wanda kuma guzurin shi sabo ne, ya kashe wani, ya ce a a a, kuma kaga da bambanci tsakanin. To shine yake cewa me zaka ce idan kayan guzurin nashi abu ne wanda yake zai janyo masa wato ainihin za a mai azaba da shi, kuma zai gamu da al'alam, raɗaɗi a dalilin abin da ya tunkari lahira da shi.
بل إذا تزود ما ينفعه وترك ما هو أنفع له منه كان ذلك حسرة عليه وغبنا.
Kai ba ma wannan ba, In mutum ya nemi abin da yake so a duniya, irin abin da zai amfane shi kamar da na faɗa. Amma ya bar menene mafi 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 muhimmanci ya bar shi. Kaga akwai baƙin ciki gare shi. Je ka kasuwar ƙauye, sai aka ce da kai ga kasuwanci guda biyu a kasuwan nan. Ɗaya kasuwancin nan idan kai za ka samu naira miliyan 1 nan take. Amma ɗayan za ka samu naira 100,000 ne nan take. Amma guda biyu ne, ka ɗauki ɗaya. Ba yadda ka yi wannan ka koma kan wancan ba. Guda biyu ne suka haɗu, ɗaya za ka ɗauka. Ba na tsammani akwai mai hankalin da zai tsaya a kan nawa na ce?
100,000.
Babu, ba na tsammani. Kowa zai tafi zuwa ga miliyan 1 ɗin.
Miliyan.
To amma ta 100,000n ba kasuwanci ba ne, kasuwanci, amma ai amfanin shi bai kai miliyan 1 ba. To in dai a rayuwar duniya ba za ka yadda ka je zuwa ga mafi ƙaranci ba, mafi muhimmanci, to ya kuma za ka bar lahira ita ce mafi muhimmanci kamar miliyan ɗayan can? Saboda wannan mai ƙarewa. Domin wataƙil kafin miliyan ɗinka ta ƙare wancan 100,000 ta ƙare. Ko da ya danganta ga ya aka yi. To wannan yana ba da misali ne. Allah ka samu hankalta.
آمين. وترك ما هو أنفع له منه كان ذلك حسرة عليه وغبنا.
Dole wannan ya zamanto hasara gare shi wa ghubnan da kuma kamunga, ko ka ce dukan hanci, ko ka ce cizon yatsa. Na'am. Lokaci yayi. To za mu tsaya nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu ɗora a ainihin haɗuwa ta gaba. A yan uwa musulmi, Allah kar ka samu hasara duniya da lahira.
آمين.
Allah ka azurta mu da imani nagartacce da kakki wanda shakka ba ta kaiwa gare shi.
آمين.
Ka sa mu samu mafi kyakkyawan sakamako lokacin komawa ga Ubangijinmu.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Lokaci wannan. Wani mutum da kama. Wacce nan kayan? To, cire abin nan. Ya zama samu nawa ne?